عكس شقوة في الانتقام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إخوتي في الحب عندي ليس لي سنو يصامي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأرى لو هونوني فهو عين الاحترام. لا إله.
Masu kallon mu, sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau kuma mu ta babban kamu, domin yau Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da Sheikh Aminu bin Abubakar Mai Diwani da ke unguwar Tudun Wada Bompai, Nasarawa, Kano GRA. Shehin malamin Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da shi yau, mun ziyarci gidansa, mun ziyarci zawarsa sakamakon ko munasabar cikar Shehu Ma Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu shekara 50 ga koma ga mahaliccinsa. A wannan program yana zo muku ne kai tsaye daga Shura TV, a wacce kwamitin fasahar sadarwa na Majalisar Shura ke gabatarwa ƙarƙashin jagorancin Dr. Ali Tumasi. Akan kula, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'ummar musulmai a duk inda suke a sassan duniya. Muna gabatar da sallama ta addinin musulunci, musamman muka kirawo musulmai masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alal akhasi yan ɗariƙar Tijaniya, wa ala akhasi akhasi yan faila ta Maulana Shehu Ibrahim, wa ala akhasi akhasi almajirai waɗanda suke intisabi ga wannan zawiya ta Shehu Tijjani bin Usman, zawiya mai albarka, zawiya mai alkhairi. Saboda haka muna gabatar da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
A kan Allah za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin ka.
To, alhamdulillah, ni sunana Amin bin Abubakar, an yi mun lakabi da Mai Diwani. Kuma ni an haife ni a cikin ƙaramar hukumar Ungogo wacce take cikin jihar Kano, arewacin Najeriya, a wani yankin dagaci da ake kiransa Dagacin Doka, wata unguwa da ake kira unguwar Maharba. A shekarun haihuwata ba zan gaza cewa an haife ni a 1974 zuwa 1975 ba, sakamakon a baya musamman wato ba a cika yin wasu takardu na haihuwa ba. Saboda haka a daidai wannan lokaci aka haife ni, kuma na yi karatu na Alkur'ani a farko a gurin mahaifina a haƙi zuwa 1986 mahaifina ya wafati. To, da shekara ta zagayo mahaifiyata ita ma sai ta wafati a 1987. To, wannan ce ta sa aka ɗebe mu aka tafi da mu Maiduguri cikin neman Alkur'ani. Kuma alhamdulillahi mun samu abin da muka samu a cikin Alkur'ani, kuma har yanzu a cikin sa muke. Kuma daga nan Maiduguri na intikali zuwa Lafiyan Bare Bari, can cikin birnin Lafiyar jihar Nasarawa kenan a yanzu. Saboda haka na zauna a nan Kofan Fada wurin wani mahiri na Alkur'ani ana kiransa Malam Shu'aibu Shalele. Daga nan na intikali saboda neman ilimi da Alkur'ani, sai na koma wata unguwa da ake kira unguwar Sabon Fegi. Ita wannan unguwa ta Sabon Fegi akwai wani malami mutafannini a Alkur'ani da kuma ilimi, ana kiransa a Shek Malam Sabo Baba, Allah ya masa rahama. To, a nan na yi karatun Alkur'ani a nan da kuma haɗawa da littattafai na ilimi. To, daga baya wajen 1990 kamar wani haka na sake komawa Maiduguri, dan na halarci kamar gidan Sha'awar Fitihi da kuma ainihin tsangaya ta Shehu Malam Adamu Ɗan Kyallori. Sannan na halarci tsangaya ta Malam Adamu Ɗan Dama Kasu, duk dai a cikin Maiduguri ne. To, a wajen 94 sai na dawo nan Kano. To, a ƙa'ida mu mutanenmu na nan Ungogo da yake local government church suke cikin ƙwaryar birnin Kano guda takwas ɗin nan. To, akwai mashahurin shehin malami wanda yake batijjani ne kuma sharifi ne, shine Shehu Malam Inuwa Madabu nan gidan Usman Dan Affan.
Mashahurin ne malami.
Mashahurin malami. Saboda haka shi yake ɗebo al'ummar wajejenmu yake ɗora su akan Alƙur'ani da sauran ilimai. To, a nan dukkanin mutanen nahiyarmu suke tasowa. To, da na dawo na zauna a nan kuma sai ya zamana a yanzu ma dai sirikina ne. To, saboda haka intisabi na a ɗariƙa da faiba yana dangantuwa da can ne. To, a dawowa ta daga 94, 94 yau shekara wajen 27 kenan. Nan hanya ce ta biyo da ni, dan a lokacin wucewa zan Maiduguri na biyo ta gurin wani aminin mahaifina wanda ake kiransa Alhaji Haya Mai Mai. To, Alhaji Haya Mai Mai dama yana cewa tun bayan wafatin mahaifina Bai gamu da 'ya'yansa ba. To sai na zo zan yi ziyara zan wuce, sai ya ce in bari sai gobe. To dai har yanzu goben ba ta yi ba, ga yadda kuma abubuwa suka zo suka kankama. Mune wa Allah godiya. To ganin haka juyawa zamani sai na shiga harkar nizamiya. Mahaifina bai sa ni a karatun boko ba, amma ya sa jikokinsa saboda ni dan autansa ne. Saboda haka na shiga nizamiya tun daga Shahuci, na yi karatu. Daga nan dai na yi gaba a wajen neman gaba da ainihin sakandare zuwa kamar NCE da sauran matakai na karatu. Na yi karatu a Jami'ar Bayero. Yanzu dai ni ma'aikaci ne a taƙaice, saboda ba lokaci ne mai faɗi ba ƙwarai da gaske. Ni ma'aikaci ne yanzu na gwamnati a ƙaramar hukumar Ungogo, ni SSO ne a hukumar ilimi. To wannan shine dai a takaicen takaitawa na tarihi na. Amma karatun zaure a nan Kano na yi a gurin Shehu Malam Inuwa ɗin a wasu lokuta kafin ya wafati. Sannan har yanzu ni ɗalibi ne, ina neman ilimi har yanzu. Ga shaharan malaman mu nan irin su Shehu Malam Abdullahi Uwaisu mutafannini, wanda shi duniya shi gaba ɗaya take zuƙa da gare shi. Sannan da sauran malaman da muka ƙaru da su a cikin karatuttukansu. Amma ka ɗauka hatta tafsiran Shehu Tijjani bin Usman, mun ƙaru da su, mun ƙaru da su, tun da mu tabi'ai ne. Kamar irin kasa-kasai karatukan na kamar Shehu Dahiru Usman Bauchi, duk ire-iren su mun ƙaru da su. Gashi mu je gaban su mun yi karatu ba, amma karatukan su da zalakar su ta amfanar da mu, kuma ga tana ci gaba da amfanar da mu. Wannan shine dai a taƙaice.
Na'am, alhamdulillah. Akan kalla, ko za mu je takaitaccen bayani akan Shehu Malam Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu dangane da munasabarsa da rasuwa kuma ga koma ga mahalicinsa shekara 50? Shi sanya Allah ya kaddara muka zo muka ziyarce ka, kuma mu ji irin yin da za ka sa albarka a cikin wani al'amara, wanda kuma yadda Shehu ya tafi akan yi wa addinin musulunci hidima a cikin lokacin da yake a raye.
Gaskiya ne. Ai wato Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu wata alamiya ce ta ilimi, wato duniya ce ta ilimi, kuma wata alamiya ce ta ilimin wanda aka fahimce shi, kuma bayan an fahimce shi an yi aiki da ilimin, kuma bayan an yi aiki da ilimin an yi ikhlasi. Domin matakai ne, akwai wanda daman bai yi karatu ba, akwai wanda karatu ya bashi wahala, akwai wanda ya karatu bai fahimci karatu ba, akwai wanda ya karatu ya fahimci karatu kuma ya fahimta ya yi aiki, kuma a cikin aikin aka samu ikhlasi. To Shehu Tijjani bin Usman yana daga cikin wannan gudunmawa da ya bai wa musulunci. Shehu Tijjani bin Usman a cikin irin jaulani nasa, ya yi jaulani a sassan Najeriya nan da ma wajenta. Shehu Tijjani bin Usman ya musuluntar da maguzawa bila adadin, kamar yadda muka samu a cikin littafinsa na Rihla Kaulakiyya, wadda lokacin da ya dawo Shehu Tijjani bin Usman yana faɗa a cikin wannan littafi cewa ya sauka a wani gari, garin nan ana kiransa Kukoki. Ya ce eh, sunan garin, ban san jihar ba. Saboda haka ya ce a wannan gari Kukoki, saboda haka yana sai ya ce a lokacin da suke sai da kayansu, saboda su mutane ne wanda suke tsaye da sana'a, kuma wannan wani karatu ne mai zaman kansa in an zo cikin yan uwa, su sana'a suke shi hannun nan namu. Saboda haka ya ce a cikin sayar da kayan nan da suka sauka a wannan gari Kukoki, sai wani bamaguji ya zai sai kayan su. Shehu Tijjani bai gushe ba yana lallamin wannan bamaguji, saboda yana kan wannan ka'ida da Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yace yana mai jan hankalin wannan bamaguje har sai da wannan bamaguje ya yi sha'awar karɓar musulunci a hannun Maulana Shehu Tijjani bin Usman. Da Shehu Tijjani bin Usman ya lakana masa kalmar shahada, sai Shehu Tijjani ya ce wani suna kake so? Sai ya ce a'a, ka zaba mun sunan Ya ba Shehu Tijjani zaɓi, ya ce to na sa ma suna Abdullahi.
da ya ba shi zaɓi kansa.
Sai ya sa masa suna mafi aula, domin ƙololuwar suna Abdullahi shine sunan mahaifin manzan Allah, kuma shine sunan manzan Allah. To saboda haka wannan Abdullahi da ya je yake ba da bishara a garinsu, sai mutane suka yi sha'awar musulunci. Daga ƙarshe dai sarkin garin ya zo ya musulunta a hannun Shehu Tijjani bin Usman. Shehu Tijjani bin Usman ya sa masa suna Muhammadu, har mutanen garin ɗaruruwa suka musulunta albarkar Shehu Tijjani bin Usman. To kaga wannan a ɓangaren musuluntarwa kenan. Saboda idan an zo hidima a cikin addini, mu musulmi ba mu da littafi ƙololuwa irin Alƙur'ani. To gudunmuwar da Shehu Tijjani bin Usman ya bayar a cikin Alƙur'ani, musamman in ka ɗauki tafsirin Alƙur'ani, musamman a watan Ramadan. Wannan dai tafsiri da zaga yanzu ya cika duniya, ana yin tafsiri a Ramadan, saboda shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran ɗin nan, da za ga duniya ta cika gidajen rediyo, talabijin da sauran kafafen sadarwa ana ta yin Alƙur'ani.
Mu a nan Najeriya, Shehu Tijjani yana da kamasho a cikin assasa karatun tafsiri na dare, wanda a tun lokacin jama'a ba ta yawa ba, amma an kiyasta a wannan lokaci akan samu mahalarta wannan tafsiri daga gida da waje. Za a samu mahalarta da suke zuwa sama da mutum 12,000, kuma cikin ladabi, cikin nutsuwa, cikin girmamawa, cikin jin zubar ayoyi da hadisai da asbabun nuzul da sirori suna zuba kamar zubar ruwan sama, wanda har yanzu Kano bata mayar da wato mai zubar da karatun Alkur'ani, ma'ana mai ruwan karatun Alkur'ani tafsirin Shehu Tijjani. Idan ya zo zai fara yana cewa "Ansitu rahimakumullah", jama'a ku yi shiru. Wannan iktibasi yake da ayar Alqur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa "Wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun". To haka zaka gina "Ansitu rahimakumullah", sai ya ja wannan hadisi, ingantaccen hadisin nan wanda manzo Allah yake cewa "Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Irhamu, irhamu, wato ansitu rahimakumullah tabaraka wa ta'ala, irhamu, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu fil ardi yarhamukum fis sama. Sai a fara jan baki, sai ka ji tari daga cikin sabon Shehu Tijjani babu wanda zai.
Kamar da yanzu malaman Kano mafi yawanci duk wani malami inda yana intisabi da gidan Shehu Ma Jani da Shehu Tijjani, za ka same shi wannan shine title ɗinsa kuma shine mabuɗinsa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Shi ne title ɗinsa, shi ne mabuɗinsa. Kuma a nutsu, wannan nutsuwa in dai ba ka ji kukan wata dabba ba, ɗan adam, su almajiran da suka zauna da shi, sahabbansa, suka ce tari mutum yana jin ba takura masa yi ba, to baya yi. Kuma ko yanzu aka saka sakasan sa gidajen rediyo aka zai karatu kamar a studio aka ɗauke su.
Na'am, shin aka raka lawo, na taɓa jin a cikin naka sakasansa nakan ji a kamar yadda ake cewa a shiru, yakan ce a shiru duk da an shirin, zai ce ga baƙi na Laraba sun zo da ƙasashen duniya zo su saurari karatu. Shin daman karatun shi ma ba ɗan gari ba ne kaɗai da mutanen ƙauyuka suka zo, aka turo wasu mutane daga ƙasashen duniya Larabawa?
Ai kamar yadda na ce alamiya ce, an ce alamiya duniya.
La ilaha illallah.
Saboda haka da Larabawan lokaci dama ma ake baiwa Larabawan su yi karatu, su yi karatu da tangimi tun a wannan lokaci, ka ji an yi kabbara a lokacin. Saboda haka Shehu Tijjani bin Usman ai shi duniya ce, duniya ta koya.
Duniya ta san shi kuma.
Duniya ta san shi, shi ne ya zo ya koyar da ilimi kuma ikhlasan liwajen Allah, Shehu Tijjani bin Usman, tare da ire-iren waɗanda suka yi zamani da shi Shehu Tijjani bin Usman. To kaji yadda al'amura suke. A ɓangaren Alƙur'ani kenan da kuma musuluntarwa, wannan Shehu Tijjani ya ba da gudunmawa a nan wanda ba duniya ba za ta manta da shi ba. Wanda mun faɗa shekara 50 ake, wato cika shekara 50 ake da wafatinsa. To wannan shekara 50 fa a miladiya ne, wato shekara ta Januwari, saboda ita shekara ta Januwari tana da jinkirin cika. Shekara ta wato kamariya, wato ba shamsiyya ba, tana ƙara kwana 11 a kowace shekara. Saboda haka idan ka ɗau wafatin Shehu Tijjani yau shekara 52 ake magana.
52.
Yau shekara 52 da wafatinsa, gidan bakwai kenan, wanda an zo magana bakwai ɗin kuma wani asirari ne mai zaman kansa. Saboda haka shekara 52 kenan, wanda albarkar da Allah ya sa masa gaba ɗayan shekarar da ya yi a duniya bai fi shekara 54 ba, bai shekara 55 ba ya wafati, amma kalli irin alhairai da ya kawo ya dasa a duniya. Ya ishe ka wani babban abun mamaki, lokacin da za a kaddamar da shari'ar musulunci a nan Kano a shekara ta 2000 daidai, a lokacin da gwamnan Zamfara ya kaddamar da shari'a a Zamfara.
Yarima.
To eh, Yarima. To lokacin da aka zo a lokacin Kwankwaso ne tuno su tafi. A lokacin 99, a lokacin da za a kaddamar da wannan shari'a, an so to a shirya kanuni, wato constitution na shari'a musulunci. Ya ishe ka da cewar a cikin almajiran Shehu Tijjani an gaya ma ɗaya ya ishe ka hujja. A lokacin dajin Yankara kai malamai na kowane ɓangare akan a kawo abin da ike shari'a ta musulunci daga Alkur'ani da hadisi da ijma'i da kiyasi. Da tafiya ce tafiya, malamai sai da suka ja gefe kawai suka zira wa Khalifa Ismail kawai. Ka san an ce in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu, wato in ruwa ya ɓaci sai kwarawan asali. Wallahi Khalifa Ismail shi kaɗai aka bari ya ci gaba da tadwinin nan, wanda har yanzu akan wannan tadwinin ake. To wannan almajiri daga cikin almajiran Shehu Tijjani, wanda almajiran Shehu Tijjani Usman la tu'addu wa la tuhsa.
Kamar yadda muka samu labari, akwai malamin da ba su da ra'ayi ɗaya da Khalifa Ismaila.
Na'am.
Amma idan aka tambaye shi abu zai ce ku je ku da abin da Khalifa Ismaila ya faɗa, to ni ma na
Na yadda. Saboda me? Saboda ya riga ya yadda. Kaga ashe kenan kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa ɗariƙa Mahadul fadali war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani, cewa ɗariƙa ce ta tsantsar falala da yardar Allah, saboda ussisa mabani lima majhuli shi Ibrahim kawai yake cewa ussisa an gine ta ne bis sunnati wal furqani, da sunna da alqur'ani. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya zo akan sunna, yana ta abaina suwa tauhid was sunnati allati anil Mustafa turwa wa an sahabihi turwa, akan lamarin tauhidi da hadisin manzon Allah. To haka Shehu Tijjani ya zo ya ɗabbaka alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, akramakallahu, za mu ci mu ci shehu kowane malami idan ya tumbatsa ya ƙoshi bayan kira ga zuwa ga Allah subhanahu wataala da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka iya samu sa kuma yayi wani ijtihadi na musamman, ma'ana ya rubuta wasu littattafai haka kamar na fiqhu ko kuma da wasu sauran abubuwa wanda zai ƙara taimakawa a cikin addinin musulunci. Shin shi ma da rabbi Allah ta'ala da kurin cikin wasu bayanai, wasu littattafan da ya rubuta ya ajiye, ko kuma wanda littattafansa wanda ba su kammala ba, ko kuma wanda suka kammala sun yi kasuwa?
Shehu Tijjani bin Usman ya yi littattafai da yawa. Kamar yadda kullum muke gaya wa masoya su sani, Shehu Tijjani bin Usman ya yi littattafai da yawa, amma su malamai kowane mutum akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi shi. Shi Shehu Tijjani zauƙinsa da ikhlasinsa za ka ji kamar harshensa ya ɓoye littattafansa. Amma littattafansa ko a yanzu mai sauraron mu a duk inda yake, a cikin littattafansa guda ɗaya in ka ɗauka ya ishe ka yi nuna ma riƙo da sunnar Shehu Tijjani bin Usman, shine littafin Tuhfatul Atba'i, wato gara ko kyauta ta mabiya fi raddi manzumatu kullu nizai, wanda ya zo rayuwar ma ya tsara mana akan sunnar Manzon Allah.
Akan kala shi wannan Tufatu din me yake bayani?
Shi wannan tufa yana nunawa akan mu'amala ta tajhizi na mamaci, tun daga lokacin da mamaci ya zo gargara, da abin da ake masa, da lokacin da ake masa wanka, da lokacin sa da kafani, da lokacin wato kaiwa makabarta, da tafiyar makabarta din ma. Shehu Tijjani Usman duk ya kawo abubuwan da suke na bidi'o'i ne, saboda su waɗannan shane namu yaƙi suke da bid'a da ma'anarta, suna yaƙi da ita. Ya kori waɗannan abubuwa, ya kawo ingantattun hadisai ya tabbatar a cikin wannan littafi.
Na'am, akan kala shi Tufatu din na ji kamar wasu kamar alƙalai suka aje a hujjoji a kansa, shine kuwa?
A'a, akwai Tufa. Asima Tufa, akwai littafi Tufa na alƙalanci. Akwai shi kuma wancan, shi Tufa wancan da alƙalai suke bin sa, littafi ne wanda yana da ɗan girma sosai. Shi wancan akan alƙalanci yake magana, asumiya ke. Shi ko wannan shi littafi ne mai warƙoƙi wanda kawai haɗin kauni aka yi ma a cikinsa. In ka bi za ka ga hatta irin a taro a ce mutum ya kallafa wa kansa in an masa rasuwa ya sha wahalar jiyar mamacinsa, ko a asibiti ya rasu, cewa dole ran 3 sai ka zo ka tara ka ba mutane kuɗin sadaka, ko ran 7 sai ka tara mutane ka ba su kuɗaɗe na sadaka, ko wato 40 ko waina da irin wannan. Yi Shehu Tijjani ya yi bayani a cikin cewa ba ma inkari in ka yi aikin alheri ka sadakar ga mamacinka, amma taƙayyidin kwanakin shi muke magana, kamar ka gajiyar da Allah, kana nema ka gajiyar da Allah cewa sai ranar 3 zai karɓa, ko ranar 7 zai karɓa, ko ranar 40 zai karɓa. To Shehu Tijjani ya yi magana akan wannan. Ya yi magana akan maganar ƙasar bakwai, a ƙasar gabas da ta yamma an je makabarta ɗin nan, cewar in za a turo ƙasar yamma ko gabas a ce kaka kaka, a ta rigima, a ta rigima cewar wai sai an fara turo wata ƙasa ta wani nahiya. Ya kawo magana hasun karibin ɗin nan na Mukhtasar Khalil, ya ce ko kun duba Mukhtasar Khalil na Khalilu, ai ta hasun karibin, wato tun da ya ce karibin ya kawo shi munakkari, yana nufin dan na kusa ake nufi sa. Sannan in an binne ɗin nan cewa dole an kallafa sai an sake zaunarwa, ai tun a gurin sallar gawa addu'a ce, shi yasa ko alto ko takalmi ba a cire mata. Sai dai wanda ya leƙa cikin irin wannan littafi na Shehu Tijjani bin Usman zai ga aiki da sunna tsantsa, wanda na taɓa baiwa wanda yake ba ra'ayin mu ɗaya da shi a fahimta ba, wanda kamar suna ganin da'awar sunnar su suke, da ya duba ya ce to billahi azim wannan littafin na ahlus sunna ne. Nace ƙwarai da gaske na ahlus sunna ne, ai dama mu ne ahlus sunnati. Me Shehu Ibrahim ya ce da wal ummatu qasdi fihi mu ana suqahum ila hadratil barr rahim ilahina, ya ce raja'i rafa'ud din was sunnati allati tajahalaha al aqwam fi kulli qaryati. Haka wala Shehu Islam ya faɗa, ubangidan Shehu Tijjani bin Usman. Sai ce ni babban fata na rafa'ud din, daga addini, was sunnati allati tajahalaha al aqwam, in daga wannan sunnar da mutane da yawa sun jahilce ta, fi kulli qaryati, a cikin dukkanin garuruwa. To haka suka zo suka dage. Akwai Rihiloli da yawa da Shehu Tijjani yayi da yawa. Akwai littafi da ya Qurratul Ainaini, littafi ne wanda ya magana akan takalmin manzan Allah, saboda darajar takalmin manzan Allah, saboda takalmin manzan Allah shi ya je fadar da ba wani mahaluki da ya je. Summa dana fatadalla wa kana qaba qausaini aw adna. Manzan Allah ya nufin cire wannan takalmin, halar Allah take takacin fadar halar Allah da takalmin. Shi yasa zaka yi Maulana Shehu Ibrahim yana bango waƙa ganin manzan Allah, yana walau kuntu na alal lil amin la tammali muradi wa illa fasadiqul muradi. Yana cewa wale ce yawman kuntu turbata na ali, ina ma ni da rana ɗaya kura takalmin manzan Allah ce. To Shehu Tijjani bin Usman sai ne littafi akan wannan takalma, banda rihiloli da yayi na akwai rihila ta Birnin Kudu, akwai littafai da yawa na Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am, wato akan kalla shi Shehu Tijjani bin Usman, ma'ana ya ƙoƙari sosai nuna mutane su ne fa wanda suke tafiya akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi Duk wasu bidiyoyi kamar yadda ake magana akan na tufa ya kauda su.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Shi sai har yanzu zaka ga mafi yawancin Tijjanawa ba su fiye al'amuran nan.
Ƙwarai da gaske.
Sadaka uku, sadaka uku, sadaka
Ƙwarai da gaske, ba a cika yin su ba. Kuma tun farko ya kamata daman kullum mu dinga gaya mabiyanmu. Ai yana daga cikin kusuri, amma dai daman dai alkamalu lillah. Wani abin zaka ga kamar an faɗe shi yayi gingira. A lokacin da na fara gamuwa da wannan littafi na Shehu Tijjani bin Usman, sai da na yi masa baitoci duk da ba riske shi ba, nake cewa Abul Bashir Shekana Tijjani ya sabar tafsir fil Qur'ani kad kunta aqwalan min at-tanbih in sha'a rabbi lastu an bihi. Nace ya baban Sayyidi Bashir, ya Shekana Tijjani, ya ma abocin tafsiri a cikin Qur'ani, ka faɗi wasu maganganu, in Allah ya yarda ba zan sauka ba. Tun daga lokacin da na ga wannan, ka san kafa alhairi baya yiwuwa da matsoraci, kafa alhairi baya yiwuwa da marowaci, kafa alhairi baya yiwuwa da makwaɗaici. To wannan zama da gam yanzu muke ganin albarkar Shehu Tijjani da ƙaunarsa. A yanzu albarkarsa ce ta sa ake kallon mu muna son Shehu Tijjani bin Usman, kuma har ga Allah da lamarinsa muke kwana da shi muke tashi. Muka tsaya kyam duk irin waɗannan abubuwa da Shehu Tijjani bin Usman ya faɗa duk bana yin su. A inda ake ganin kamar bakon abu a kawo. Ka san daman shi badaddinu gariban wa zai kunu gariban, badaddinu gariban, shi addini baƙo ya bayyana zai koma baƙo. Duk wannan aikin mu ne. Abin da ya kamata, babban abin da muke isarwa masoya yanzu, musamman waɗanda suke irin wannan ɗaliba, idan ma baka faɗi irin wannan ba, wani zai gingimo abin da ya fi wannan zafi, ya fi wannan abin baƙin jini, wannan abin kuma ya samu karɓuwa. Saboda Shehu Malam Ismail Khalifa yana faɗar wata kalma, yana cewa li kulli da'in mulabbi, wato da'in ba na hamza ba, mai ainun, li kulli da'in mulabbi, duk wani mai kira sai ya sami amsa masa. Duk wani wanda zai fito, da wani zai fito ya kalli wani dabba ya ce cikin ubangiji sai ya samu wanda zai amsa. To saboda haka mu abin da muka ɗauka da'awan nan da jajircewa da yi dan Allah, ba dan neman suna, ba dan neman mutane ba, ita ce abin da ya rage a gare mu a yanzu. Kuma na jingina Shehu Tijjani bin Usman da na ga wannan littafin, domin a lokacin idan duniya ya sa a gaba, shine malamin da ya sakatar da malamai, ma'ana suka yi shiru shi suke saurare, domin a cikin tsare tsarekunsa tare da girmansu da darajarsu da matsayinsu a gurin Allah, ko taro za a yi in ana so a yi talili na hukunce-hukunce sai ake cewa Tijjani tashi, saboda kusan shi ne mai ƙananan shekaru a cikinsu. An ce an je wani taro Kaduna a lokacin Sardauna, ana jira a tashi a yi bayani, shahannan mu na nan Kano sai suka ce Shehu Tijjani tashi. Ya tashi ya faɗi wannan, ya sauka anan, ya sauka anan, ya sauka anan, ya sauka anan. Sardauna da kansa yake cewa wannan wangawa kenan? Aka ce wannan Shehu Man Tijjani. Sai irin balaga nan ta ɗan Hausa ya ce ɗan bala'i, wato kirari ne, saboda ya ji abin da bai taɓa ji ba. To haka Shehu Tijjani bin Usman yake, in ya tashi jawabi dandanan zai ba bayani filla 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 kuma ka gane, ga taƙawa, ga kyauta, ga tawazu, ga bin kadin masoyansa. Shehu Tijjani bin Usman kuma Allah sai ya tattaro masa alkhairin da har yanzu babu wani mai jama'a irin tasa a yawa da nutsuwa da suluki, ba tare da wato don kwafar da kowane guri ba kuma. Kowane guri akwai abin da Allah ya keɓance shi. Shehu Tijjani Allah ya ba shi irin wannan albarka.
Allah ya ƙara masa.
Amin, amin.
Aka raka lawo, kafin mu je mu karkare, shin Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu wace allura ya yi wa almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin tafiya ta tsaya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Da kuma tafiya ga neman ilimi, a dage a domin ilimi kuma a aiki da shi.
La ilaha illallah. Ai idan ana cewa wanda ya ta'arifin faiba, har yanzu duk wanda zai magana faiba, idan ka duba littafinsa, wato Mirwaqul Ushaq, Mirwaqul Ushaq, littafin nan da ya yi mimiya a cikinsa, ya yi ra'iya a cikinsa, ya yi wawiya a cikinsa, sannan ya rufe da kafiya. Idan ka duba shi za ka san duk abin da za a faɗa a faila an riga an gama. Kuma duk wani abin da wani zai kawo ya ce wai faila tambele ce, wasa muke kallonsa.
Akan kalla wani mai ce ma faila ne?
Faiba, to ka sa ka harba tambaya. To a faiba tana da luga, tana da istilahi. A luga an ce faiba kwaranyi. Sun ma'afidu min haisu afaban nas, wato kwaranye amma asali na ruwa kenan, kamar ruwan da ya ambaliyo ko ya malalo, sai kira faiba. Amma idan cacurun da mutane ya yi cacurun da mutane ana tafiya da kakaka, to nan ma ana kiransa faiba. Wato sun ma'afidu min haisu afaban nas, kamar da Alqur'ani faɗa, kaga magana ce ta arfa ana. To amma idan aka ce faiba a istilahi, wato sauƙaƙa sanin ilimin samun Allah, domin shi addini abubuwa ne guda uku suka haɗa addini. Akwai al-islamu, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Sannan idan zo akwai muqam, wato islamul islami, akwai islamul imani, akwai islamul ihsani. Sannan akwai a zo imanul islami, imanul imani, imanul ihsani. Sannan a zo ihsanul islami, ihsanul imani, ihsanul ihsan. To al-ihsan ɗin nan an kamar yadda mala'ika Jibrilu, saboda hadisi ne dogo, amma dai tunda faida ake magana, mukami na ihsani, kamar yadda mala'ika Jibrilu yake cewa akhbirni anil ihsani, ba na labari akan me ihsani. Sai manzo Allah ya ce al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bauta wa Allah kaman ga ka gashi, idan bai kasance, idan kai baka ganin sa, shine fassara matakin farko. To shi na ganin ko fa in lam takun, idan ya zamana ba kai, tarahu, shikenan. Kamar yadda hadisin Bukhari wanda Abu Huraira ya rawaita yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da bawa yake so, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya. Farkon hadisi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtashu biha, wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adhani la u'izannahu. Wata ruwa tana cewa fa idza ahbabtuhu kuntu. To kaga wannan wani ba wanda ba manzo Allah ne ba wannan ba, kuma hadisi ne na kudusi, sai ga ana inkari akan hadisin. To wancan mukami na sauwaka sanin Allah shine matakin fassarar faiza a istilahi a farko. Sannan faiza tana zuwa da yassare da abubuwan da babu su na morewar rayuwa. Kafin bayyana Shehul Islam, mutane suna cikin kunci a sanin Allah, suna cikin kunci a rayuwa da cututtuka, su zanzana, su makero, su kora, su kuturta, su wato wannan kurkunu da sauran talauci. Amma yanzu sai Allah ya sauwaƙe abin. Shi za ka shi Tijjani wancan littafi yana cewa faiduhu kada amma hatta na lahu kullul anami. Faidan nan ta game duniya har kullul anami na lahu. Kullul anami shine fa'ida hatta halitta an ce anam kullu masu Allah. Faiduhu kad amma hatta na lahu kullul anami. Zaka ji na fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami, cikin futuhat, wato buɗe-buɗe da kashafi da fannonin ilimi suna ta ci gaba. E fa fi mulkin wa malin, ya yi tumbatsa ne cikin mulki a da kafin bayyana Shehul Islam, domin sai da Shehul Islami ya kai shekara 60 a duniya sannan aka fara samun 'yancin mutanen Afirka. Domin da munan Afirka, mutanen Birtaniya, wato Ingila kenan, da Faransu suka zo suka kacaccala mu. Ya ishe ka babban abin misali, wannan ƙasa makociyarmu Nijar, kaga renon Faransa ce, mu kuma renon Ingila. To a wata munasaba a cikin irin wannan wata 25, wani Bayahude ya yi izgilanci ko wani Kirista ya yi izgilanci a lamarin addini. Shehul Islam ya ɗauka cikin Tunda yake cewa ƙawaniyar Mannan ɗin nan, ya rubuta littafi Al-Ifriqiyyah lil Ifriqiyya. Littafin kwanansa 6 Allah ya kawo 'yancin. Littafin a duniya kwanansa 6, domin a 1959 Shehu Ibrahim ya wannan littafin Al-Ifriqiyyah lil Ifriqiyya. A 1959 ne, kuma saura kwana 6 Disamba ya ƙare ya yi littafin, amma saboda karamci na Allah, sai Allah ya yi karamci a 1960 hatta Najeriya nan ta samu mulki. Sai da aka samu ƙasa 14 ta sami 'yanci a wannan shekara saboda ainihin addu'arsa. To wannan ana kiran irin wannan faiba. To kaga daga samun 'yancin kai ne fa daga bayan demokuraɗiyya ta shigo. A yau za ka samu tun daga matakin president, shugaban ƙasa, zuwa matakin kansila, wasu su bayan sarakai ba ne, ba su gaji sarauta ba, da 'ya'yan talakawa ne. To kaga kalmar da Shehu Malam Tijjani ya ce fada fi mulkin wa malin ta zo a nan. Fada fi mulkin wa malin fa huwa murwi kulli zami, shi mai shayarwa ne na dukkanin mai jin kishirwa. Wani gurin za ka ji Shehu Tijjani Usman yana cewa a cikin wawiyarsa, wato shi Shehu Ibrahim, wala taltafit lil ghairi fa huwa qati'atun wa zaka ibtisalu faltafit ghayruhu lagawa wa tusahi wastaghfir li ru'yati ghairihi wa zalika ala ma lahu nas'alu al-afwa. Haka zaka ji yana faɗa, haka zaka ji a ciki ya zo yana bambuwa daga shehin nan nasa mai faiba, wato sahibul faidati din, yana cewa fa kulli aya shaykhi waliyan wa nasiran hafiyan mu'inan fal adu kasiru ramauni wa washawbi wa sabbu wa zandaqu bi tazwirihim inni ilayka faqiru bi ghairi zunubin ghayra anni uhibbukum wa asarakum qafin wa mali ghayru wa qafuwi lakum qafuwi lidaha uhibbuhu ala za min al a'da'i bana nakiru. Wannan duk baitoci ne na Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala wanda yayi wannan albarka. To kaji irin daga cikin littattafansa. Kaji irin daga cikin littattafansa wanda yake magana akan wannan faiba din. Faiba sanin Allah, faiba jin tsoron Allah, faiba kyautata ibada, faiba yassarewar Alqur'ani. Shi Allah a lamarin Alqur'ani ta yi walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Mun yassare wannan Alqur'anin dan tunani, dan tintintini. Amma a matsayin kudura ta Allah, daman kudura ita ke zama mu'jiza. Kudura ce take zama mu'jiza, mu'jiza ta zama karama. Da kudurar Allah da mu'jiza a zamanin manzan Allah har manzan Allah ya bar duniya, hafizan Alqur'ani a gaban manzan Allah mutum tara ne. Mutum tara ne. Mutum tara. To amma da Allah ya so ya sauwaƙe Alqur'ani, Shehul Islam sai ke cewa kowane mutum yana da wata addu'a da ake roƙa masa ta karama, sai ce to ni karama ta ina so Allah ya yassare Alqur'ani a zamanina, tunda ta kai in gaya ma ma'anar faiba. To yassara haddace Alqur'ani, kaga na gaya ma na je Maiduguri, na shiga Fatasko, na shiga Lafiya, duk neman Alqur'ani misali. To amma yanzu yaro a gaban Shehu Malam Hafizu, a gaban babarsa yaro sai ya haddace Alqur'ani. To faiba ce. Domin da Shehu radiyallahu ta'ala ya zo waƙe Alqur'ani a cikin Alkibritul Ahmar, surori yake waƙewa. Da ya zo Suratul Furqan yake tawassuli da ita, sai ke cewa faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Kaga Furqani kenan. Allah, abinda nake roƙonka, ka sanya haddace Alqur'ani, faltaj'alan hifza kitabikal karim, ka sanya haddace littafin nan naka mai girma ya zama karamati, ita ce karamata ila liqa'ikal azim, zuwa gamuwa da kai, gamuwan nan mai girma. To ka ce to zai kasa kenan, zai zo Suratul Shu'ara, sai ya ce shauqi wa hubbi fika la yashfi siwa hululi wartihali fi. Ni shauƙi na da soyayya ta a cikin ka ba zan warke ba, sai dai in sauka in dawo, in sauka in dawo. Shi yasa duk sati Shehul Islam sauka biyu yake yi, radiyallahu ta'ala. To wannan ita ce faiba da sauwaƙe ilimi. Da kafin bayyanar faira, ai ba san karatun ma mata, sai dai waƙe na gaɗa ko kuma waƙe a wajen niƙa da ganguna kawai da ake yi. Ba san wannan ba, kawai sai karatun mai kwanciyar tsakar ɗaki, kamar yadda Allah ya kai Yusuf Maitama Sule yake ta wani karatu mai kwanciyar tsakar ɗaki ko ɗan akuyan lahira ko waye, duk wannan. Amma yanzu yarinya karama sai ka samu ta haddace Alƙur'ani. To kaga wannan faiba ce da ma'anarta. Eh, akan
Alhamdulillah, Allah sa aka falla kamun mu ta karkare a mu takaita abubuwan namu, za mu so inda aka kawo maganganu na Shehu Abdullahi ta'ala anhu, kamar da ake maganar sautinsa ya fi abubuwa fita. Za mu so a ja hankalin 'yan uwa wanda Allah subhanahu wataala ya sare musu, ko ya yake ya kasance sautin Shehu Tijjani ya kasance yadda karatuttuka suke yawo a kafafen yaɗa labarai, Sadarwa da kuma gidajen rediyo, a ja hankalin 'yan uwa, Mai da hankali, wannan karatu kamar gwal ne, sai wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara zai ji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akan kala, wani kira za a yi kafin mu ta karkare?
To, gaskiyar magana, wato isar da sako a yanzu lokaci ne namu, domin idan wasu za su yi alfahari da su yi amfani da media ko social media, mu mutanen Shehu Ibrahim wanda muka ɗan da Shehu Tijjani bin Usman da sauran sadatu, mu ne da a haƙƙu da mai rawa da bazanmu, domin mu muke da ɗaurin gindi a cikin amfani da media da isar da sako. Domin walan mu Shehu Ibrahim har littafi ya mana, sunan littafin Alhujjatul Baligha fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio sa'iga.
Me yake nufi akan wannan?
Wato gamsasshiyar hujja kat cikin kasancewar karatun Alkur'ani a rediyo ya halatta kuma mai daɗin ji, wanda lokacin da rediyo abu ne mai faɗi.
Wato me ya kawo wannan Shehu ya rubuta wannan littafi?
Shi wato da rediyo ta fito, an tambayi malamai, tunda su dama haƙƙin wanda bai sani bai tambayi wanda ya sani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai aka tambayi malamai a lokacin da rediyo ta fito, me hukuncin rediyo? Suka ce ai bai halatta ba. Ya ma za inda za a sa garaya da goge da gangi da duman girke da takwale, a ce ciki kuma za a zo a sanya karatun Qur'ani? Suka ce sam bai halatta ba, in ma mutum ya sa ya kafarta saboda gunki ne. Shehu radiyallahu ta'ala ya zo zai wuce ya tafi Saudiya, yana kan hanya sai Sanusi na farko, Khalifa Muhammadu Sanusi. Zaka ji Shehu Tijjani bin Usman din yana cewa yurafiqu hajju Sanusi Muhammadu ariqul ulalil mu'minina amiru Kano lakin li shamil adlihi bi Nigeria fawqa al-kumatu sariru aqama kitaballahi bayna ibadi wa sunnatin man lil musajiri yujiru. To wannan Khalifa Sanusi na farko yake cewa Shehul Islam, shi kuma a inda ya dan da Shehul Islam a gurin mahaifinsa Sarki Alhaji, saboda muna da constitution na wato list ɗin duk malaman Afirka da muke da su almajiran Shehu Ibrahim. Mu muna a ƙwarai da gaske, duk wani malami da ya kai ya kawo ni ina da sunansa, ina da faɗinsa a nuna a duk Afirka gaba ɗaya.
ya tumba,
Duk malaman Najeriya, shanan Najeriya, da ran da suka haɗa Shehu da tarihin shi wannan shehin da ijaza da Shehu Ibrahim ya bashi, hatta ijaza Shehu Tijjani sai da na ganta a yau, sai da na duba Shehu Tijjani bin Usman, a'a, Shehu Tijjani bin Usman wanda Shehu Ibrahim ya bashi, ya ce na kaddamar da kai, na sa ma albarka, da duk wanda ya ɗamfari da kai mai albarka ne, nutsatse ne. Na ganta, ya ce ba za ka gushe ba cikin albarka, ba za a gushe ba cikin albarka. To saboda haka maganar rediyo ɗin nan, Shehu Ibrahim sai ya takardu waye wasiƙa a taƙaice aka ba malamai. To wasu sun yarda, amma sun ja daga, musamman malamanmu yan uwanmu na Zaria sun ja daga, saboda fiqhu yana cikin Zaria a lokacin, duk da dai Madabo ba za a can manta da ita ba. Suka ce ai ba su yarda ba. To Shehu radiyallahu ta'ala sai ya zo yi littafi gamsasshe, sai Al-Hujjatul Baligha fi kauni qira'atil Qur'ani fi radio sa'iga.
Wani lokacin da aka ce ai malamin shi mashhur ya da Kowa ƙoƙari ke
Kwarai da gaske. To saboda haka aka mallaka, aka zo aka fara. Ya zo nan Kano a rediyo Kano, Shehu Ibrahim sai da ya zo ya lacca, Shehu Ma Tijjani yake masa tafinta live, ana yana magana ana fassara ba, saboda a nuna rediyo ta halatta. To kaga kenan ashe almajiran Shehu Ibrahim, mu da muke intisabi da su, bata kamata irin wannan kafafen sadarwa su zo mana mu ɗauke su da wasa ba. Ni ban ɗauki wannan da wasa ba, Allah shine shaida. Ban ɗauki wannan ka ɗaukan ta nai. Ai da fata muke za mu gidajen rediyo namu na kanmu, za mu gidajen talabijin namu na kanmu. To sai Allah ya kawo mana gidajen rediyo ne, gidajen talabijin ne a sadaka, su ne a hannu, gwargwadon abin da ka juya. Shi kowane abu yana zuwa saifin zuwa daini ne, takobi ne ma'abocin kaifi biyu, ɗaya kaifin alhairi, ɗaya kaifin in mutum ya aikata shari da shi. Kuma ba ma irin wannan ba, duk wani abin da ka sani a cikin tauhidi, Allah sai da ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun, da nasin Qur'ani. Komai bibi muka ni ne ɗaya. Eh, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai bibi muka, Allah ne ɗaya kurum, amma koma ne bi ne. In ka ce sama sai ka zama aboki haɗin da ƙasa, in ka ce kudu sai ka ce arewa, in ka ce gabas sai ka ce man, ka ce fari sai ka ce baki, in ka ce takalmi sai ka ce hula, in ka ce riga sai ka ce wando. Ka gane ko? To saboda haka idan ka ce Ƙur'ani, in ka zo kana karanta Alƙur'ani, ƙur'u jam'i ne in ji Shehu Ibrahim, sai ka kawo ɗaya sunan furqan, jam'un wa farqun ne ai. Ƙur'u Ƙur'ani kenan, farqun furqan. Bal huwa qur'anun majid, tabarakallazi nazzala al-furqan. Kaga ga jam'u ga farqu.
To a cikin Alƙur'anin kansa, abinda manzo Allah ya nuna mana, Alƙur'ani kaifi biyu ne. Yace: "Wal qur'anu hujjatul lak aw alayka, kullun nas yaghdu fa bai'u nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha." Shi Alƙur'anin kansa akwai wanda zai karanta ya bokanci, ya damfara, ya sharri da shi. Akwai wanda zai karanta shi ji tsoron Allah ya shiga aljanna. Saboda haka maganar media, muna gayawa masoya su miƙe, akwai masu abun faɗa. Shehu Tijjani da muke tattaunawa akan rayuwar Shehu Tijjani bin Usman, shekararsa bai kai 55 ba, amma ga alkhairin da ya kafa. To yanzu gaba ta wuce baya adda saura.
Kuma akwai tafsiransa.
Akwai tafsiransa da maulidansa. Da wannan Tijjani Sabi wani Rabiu yana ɗaukar nauyi a baya, muna bin sa sosai. To saboda haka wajibi ne a kanmu mu ɗabbaka ayyukansa. Kuma abin da Shehu Tijjani bin Usman ya ci nasara a kan Allah, kan mu rufe wannan magana, yi dan Allah. Allah ne da manzan Allah a gabansa, billahi azim. Ya yi hidima ga al'umma da jikinsa da aljihunsa da ƙulla alaƙa ta soyayya. Wannan jama'ar da ya gani albarka ce. A nan muke kiran matasa, matasa, musamman 'yan ɗariƙa, musamman ɗariƙa ta Tijjaniya, mu cire neman girma, mu cire neman jama'a. In zuciyarka tana neman girma, Allah ba zai baka girma ba. In jama'ar kake nema, ba za ta zo ba. Ko ta zo ko an tafi, sai ta bare. Ai da yawa waɗanda suka zo suka yayi jama'a yu ana cewa ta yaro kyau take ba ta. Yau ga Shehu Tijjani bin Usman shekara 52 bana ko shekara 50, amma har yanzu in ka je taron sa sabo ne kullum. In ka je gurin maulidin nan da sai ya Bashir yanzu yake ja, wanda za ka yi tsammanin za a yi sallama a ce Shehu Tijjani bin Usman yana nan ya fito. Kullum cika yake saboda Allah ne ya kafa gurin.
Kuma aka Allah bugu da ƙari.
Na'am.
Za ka dattijai ne a gurin da malamai.
Da malamai.
Da ƴan boko.
Gaskiya ne.
Da manya-manyan mutane. Wani in ya karɓi lasifika baya sa a karɓi lasifika.
Baya son a karɓa.
Ya ƙarƙashi albarkacin
saboda ƙwarai da gaske, saboda zauƙinsa.
La ilaha illallah.
Saboda zauƙinsa. To suna hakaitowa ne. Kuma idan ka je za ka karanta tani'a ne da irin su Hamziya da kudubobin Shehul Islami da Faidul Ahmadi da diwani. To ai ba rama su akai. Kaga da ana kitiba sai a ce ai mun ji tun shekara 50 da suka wuce, amma kullum mu a nan tun sanda Allah ya kana nan matasanmu, in baka da keke ko baka da kuɗin mota, a ƙasa za ka ci. A ƙasa nake tura mutane su tafi. Sai gashi ƙaunar da nake Shehu Tijjani, yau gashi Allah ya bani albarka Shehu Tijjani bin Usman. Tare da cewar ni almajirin da Shehu Malam Ino Madabo. Shehu Malam Ino Madabo, Shehu Ibrahim ya bashi ijaza gaba da gaba. Ijaza ta ɗariƙa, amma Shehu Tijjani bin Usman ya bashi, shi yake to ya fi alfahari, ya fi alfahari ka jona shi da Shehu Tijjani bin Usman. Sannan ni alaƙa ta da Shehu Malam Ino Madabo da Shehu Tijjani bin Usman, ba kowane abu zan faɗa ba. Domin Maulana Shehu Ibrahim yana cewa habani wa aqani wa ajzala lailahu wa hatta aba ma zikiru gairu jaiz. Akwai abin da ba zai faɗu a media ba, zai faɗu ba. Wannan sirri ne na Allah. Sirri ne na Allah. Ya ishe ka dai babban abin da nake ita ba Shehu Tijjani, tun da na mallaki hankali na nace maulidi irin na Shehu Tijjani wani Usman zan yi. A baya wasu sun ta ƙalubale, sun ta ƙalubale. Sai na ce ni yanda na ga ana yi a gidan Shehu ma Tijjani, wallahi kaza. Kuma yana daga cikin ka'ida ta a makaranta ta kullum da muke karatu, alhamdulillah, in ka zo da waya sai dai ko ka kashe ta ko ka sa ta asali. Ba a hayaniya tunda an koya mana.
Ai muna gani aka kula da sabon Kullum muna bibiya.
Yawwa. Fit. Za ka ji an yi doka ce ba a hayaniya a zawiya. Yaro ƙarami in za a taru, wallahi ba zai hayaniya ba. To sai gashi albarka lokacin da aka yi Boko Haram ta zo aka hana maulidi da daddare a nan jihar Kano. Sai 2012 ne ina kyauta tunanin, shekara ta 2012. To sai aka ce ai maulidin rana. Tunda aka dawo da rana, wasu sun koma na dare saboda na daren ba zai yi ba, kowa da dama da Allah ya bashi. Ni kuma Allah sai ara mu rana. Dama a cikin aibi sai na rubuta nahari kada ni la anisa siwahu bi qalbi dawama fa haw bil Mustafa alai fa kana ma'ashi wanta ashi bi zikrihi fa qulu jaharan inda barhama qad ashi ila abadul abad ma ya. Sai gashi a yanzu shukran da kaskantar da kai zuwa ga Allah, muna godiya. Albarka Shehu Man Tijani ce da muka ci mana.
Alhamdulillah.
Albarka Shehu Man Tijani a taron rana a yanzu a jihar Kano, ni Allah ya ara ranar, Allah shine shaida. A yanzu dai da za a zo daga jihohi da rana, ban ce ma yawon takuta ba, ban gaya ma wannan ba. A'a, a zauna mutane su wurin kasuwancin su. Kuma magana gaskiya, yau na tona kaina asiri, wallahi albarka Shehu Man Tijani ce.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Albarka Shehu Man Tijani ce.
Alhamdulillah.
Albarka Shehu Man Tijani ce. Kuma da an gama wannan tattaunawa ta shekara 50 ɗin nan ban shiga cikin lamarin nan ba, da ni dai an sha da musulla, saboda ni masoyinsa ne.
Kuma cikin ka cike yake da abubuwa.
Cike yake da abubuwan da nake kalla nasa. Kuma abin mamaki, wala Allah ko nan kuka hasa su, Na yi wani hasashe. A shekarar da ya wafatin, ai ran Juma'a 25 ga Disamba ya wafati.
25.
Kuma ga ta nan ma 25 ga Disamba za ta zo wannan Disamba. 25 ga Disamba Shehu Man Tijjani ya wafati. 25 ga Disamba, 28 ga Shawwal, shekara ta 1390 daidai. Kasan tsakaninsu da Shehu Islam shekara 5 ne. Saboda kaga bana idan ma an hasasuwa ko ba hasasuwa, shekara 50 ɗin nan cif cif ta zo 25 ga watan Disamba, Juma'a. A wannan ranar Shehu Tijjani bin Usman ya wafati a hanyarsa ta yada addinin Allah, a hanyar kwana ɗan gora. A nan kaga kenan fagadartu audani wa ali wa usrati ajubul fala lam ajid qaddu kalala. Zaka ji Shehu Islam yana le Hancock min Bangkok ja akadimu wani da asfar wa ala.
Shi ba
wannan sairin ya bi. Saboda haka zama ba namu ba ne mu, kuma sauƙi ya zo mana a yanzu a wayan nan tawa. Babu ƙasar da Bahaushe yake babu lambar wasu ɗinsu bin musu, amma albarka ce ta Shehu Tijjani bin Usman.
Albarka ce.
Saboda haka matasa mu tashi ne dan Allah, kuma mu daina nuna wa matasa baragada a faira. Faira ba hauka ba ce, faira wanka ce, faira tsafta ce, faira sana'a ce, faira aikin gwamnati ce. A ko ina akwai mutumin Shehu Ibrahim. Ya ishe ka dai Shehu Ibrahim ya zauna da Kiristoci lafiya. In baka san kowa ba, ga Yakubu ga wannan har Ibrahim ya sa wa ɗansa. Musulmai ba su fara, Inyamurai ba su fara karɓar musulunci ba sai albarkacin zuwa Shehu Ibrahim. Haka yi mana mu'amala. Ga irin su Kwame Nkrumah nan. To irin wannan na Ghana. To irin wannan mu'amala fa Shehu Ibrahim ya yi, Shehu Tijjani bin Usman ya zo ya koya ya ɗabbaka. Za ka ga fes-fes mutum ya ce zai tara ƙazanta. Mu a nan Kano, ka san shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tunda shi Shehu Ma Tijjani ya ce hubbuhu haqqan barani wa mahani an makani, sansa ya fiƙe ni kuma ya shafe ni, ba ni, ba ni, haka ya ce ba ni. To saboda haka idan muna so mu koyi da waɗannan sadatu, ka kalle su da wankansu da wankinsu da tsaftarsu da sana'arsu da karantinsu. Kuma shi Allah yadda ka ɗauke shi haka zai ɗauke ka. Kuma idan ka kawo wa Allah abin da ya urfu da na guri wani guri, ba za ka ci nasara ba. Misali a yanzu idan a Amerika nake, dan na sa short da T-shirt na fito ni limami ne a Amerika, ba komai. A Kano liman, tunda ai mu abin da muka karanta wa tukrahu salatu fi sarawili illa idza kana fawqa shay'un wa man tanajjasa thawbuhu wa lam yajid thawban ghayrahu wa lam yakun lahu ma labisa ta yasuluhu wa kana khuruju laqad salla bi najasati wa la yuridu takir salati ila adami taharati wa man fa'ala zalika faqad asa rabbuhu wa man lam yajid ma yasiru bihi awratahu salla uryana. Auratu rajul ma bayna surat. Amma a nan Kano limamin gari Juma'a tana zuwa ya zo daga shi sai gajeren wando sai T-shirt tiri kwata, ya ga yadda za a yi masa bai biyu. To in ka ɗauko halayyar wani gari, wannan ina magana ga waɗanda suke yawo ƙasashen renon France, su ce su so suke so su ɗabbaka irin wannan, babu hikima a cikin da'awarsu, ba hikima kwata-kwata, ba za a fahimce ka ba. Kano ga yadda ta zo, Shehu Ibrahim ga yadda ya yi mana magana, ya ce ahlu Kano jazahumur Rahman khairal jaza'i fahumul ikhwanu qad sharibu min faidati Tijani wa qad suqu bi akbar al-kizani tamassaku bi zahiri shari'a ma alfana shu'unun badi'a. Dole sai mun yi tadbiki da ya garin mu yake, ya kasa mu take. Kano ce asimatul faida. Mu cire Shehu, mun karanta a cikin tarihin da ake ba mu da Shehu Malam Tijani, wato Shehu Tijani, abin da ake gaya mana nasa, irin yadda ya zauna da 'yan kasuwa ya kulla wannan da wannan. Akwai limamin masallacinsa mai salawatu khams, Malam Salihu yake. Cikin corona nan da aka ta azumi ya gaya mu wata karama ta Shehu Malam Tijani. Ka san ni yadda nake, in dai na ga ka zauna da Shehu Malam Tijani sai in ce ba ni labarinsa.
Shi sai ya karɓi labarin ka ce lalle sun zo mun
Eh, in dai ka gaya mun ka zauna da Shehu Malam Tijani na ganka sai in ce ba ni labari, ba ni labari. Ko a shekaran jiya sanda Malam Kare ya yi maulidin nan a Legal, na haɗaka da wanda ma ba sa maulidin duk sun zo. Sai na gamu da wani barista, sai yake ba da labarin Shehu Malam Tijani, ya ce Shehu Malam Tijani ya kama shi kashi gaban Shehu Ibrahim ya shafa masa kai. To ni ma sai ya buɗe min kan na shafa. A to ai Shehu Ibrahim al'amarin da kuma ta yi muradu hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-hur wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzul ardan kana fiha wallahi. Nace buɗe min kan in shafa. To bayan an gama corona cikin azumi, bari koma da kai wancan magana saboda abin ne fa da yawa.
Na'am, kan liman.
Eh, kan liman.
Na'am.
Yau saboda haka kan liman Liman bayan an kayan kaka da azumi, ai ba a yi salloli ba da yawa. Da azumi ko jami'i ma ba a yi ba da wasu salloli da ake na azumi. To lokacin da aka gama karamar sallah, to babbar sallah tana zuwa. Ina jin ɗaya ga babbar sallah ne ko biyu ga babbar sallah, na je nan zawiyar Shehu Tijjani, nan zawiyarsa. Sai ne sallah, sallar ta azhar ce. Liman din yana gama, na je mun gaisa, saboda daman na san shi tun a gurin Shehu Malam Abdullahi Uwais. Sai na ce, to kaga zan wuce, amma ba ni labarin Shehu Tijjani. Ya ce wai sai dai ya dinga bani bani bani, sai bani wata hikaya. Ya ce cikin corona nan akwai wani bawan Allah, shi almajirin Shehu Malam Ismail Halifa ne. Sai ya ce amma mutumin a Ɗorayi yake, shi bai zamani da Shehu Malam Tijjani ba, amma ya karɓi ɗariƙa a gurin Shehu Malam Ismail Halifa. Sai talauci ya sa ba cin yau ba na gobe, gashi dab da ƙaramar sallah, sai ya tattara kayayyakin matarsa da kayansa za a je a sayar saboda a tuwon sallah. Sai wani abokinsa, shi wancan mutum na Ɗore, sai ya ce ya zo gurinsa zai ba shi wasu kuɗaɗe da zai tuwon sallah, kamar 5,000 haka, in ban manta ba ka yi faɗa. Sai bawan Allah ya to tun daga Ɗorayi a ƙasa har Kyam, hannan Kyam ya zo. Shi wannan mutum bai ma sarau da Shehu Tijjani ba shi. Saboda haka da ya zo gurin wannan bawan Allah, sai bawan Allah ya kawo masa zuri, ce wallahi ka gani nan yau kwana kaza ina ban yi ciniki ba, amma ga 200 ka hau mota, dan Allah kai mu abuwa. Yanzu zai wuce sai ga ana shiga rauda ta Shehu Tijjani. Sai ce me yake ana? Ka ce ai jan rauda Shehu Tijjani ce, wadda raudar da lokacin da mahaifiyar Shehu Tijjani ta wafati, ai Shehu Ibrahim ya zo ziyara. Ya zo ya kai gauro, ya kai mari, ya ce duk abin da aka yi nan lamana min Allah in kuntu kulli kada fasani bil ilmi wa tasrifi in kuntu kun yakun bila taswifi. To anan na ce Shehu Mudi Sargama ya ce Shehu mahaifina yana can, ni ma je. A lokacin Shehu Mudi Sargama faɗi wannan. To abin da nake so in karasa a can saboda babu lokaci, wancan bawan Allah ai ce me ake a can? Aka ce ai ziyarar rauda Shehu Tijjani ake, saboda lamanar da Allah ya bashi. Sai ya je ya tsaya ya ce Shehu Tijjani, ban yi zamani da kai ba, ni Khalifa Ismail na karɓi ɗariƙa ka, an ce kana da matsayi a gurin Allah da manzan Allah da Shehu Tijjani Abul Abbas, kana da matsayi a gurin Shehu Ibrahim. Na yi tausali da darajarka da ƙadarinka, na shiga cikin bala'i na rayuwa, 200n nan ba zan iya hawa mota da ita ba, a ƙasa zan tafi. Wallahi limamin zawiya Shehu Tijjani ai yana nan a rayu dai ba zai face ba, ma salo yake gaya mu wani, ya ce wallahi ba Allah nan yana towa a ƙasa, yana zuwa daidai ƙofar Mazugal, kawai sai ya ga wani mai mota gingime miya mai baƙin gilas ɗin nan kawai ya zuge ta, sai ya masa haka zo. Ya ce sai ya zo, sai aka kira wasu mutum uku, su ma sai suka zama su huɗu. Wannan bawan Allah sai ya ɗauko leda sai ya ba su, suna duba sai suka naira miliyan ce a ciki.
Su huɗu?
Su huɗu, wallahi.
250.
Naira miliyan ce a ciki suka raba. To ai ya gama tawassulin, saboda shi tawassuli da yardajje an karɓa. Bijahi Rasulullahi, bijahi ashabi Rasulullahi, bijahi auliya illa. Saboda haka kaga a lokacin da karamar sallah ne, ka san ko watan Shawwal sai ya mutu ko sannan Zulqida ya kama, sannan Zulhijja. To bayan Zulhijja din kaga ga Shawwal ya kare, ga Zulqida ya kare, ga Zulhijja ya kwan 10 har wajen 12. Yace wannan bawan Allah ji shi limamin, ya ce wallahi da ya je ya sa kuɗin a adaka sai ya ajiye su. Yace yana nufin ya taba su, ya ce to har yanzu bai taba su ba, kullun sababbin kuɗi yake samu a lokacin da ya gaya mana. Karama ce shi ne. Idan wani abu ya dame ka, alaga wata malam, ga rauda nan, ga rauda nan. Shehu Tijjani bin Usman kenan. Banda albarkar waɗanda suke tare da shi, kuma yana daga cikin abin da za mu rufe saboda na kana ɗaga mun hannu. Ka lura tare da girmama kowane gida da kowane jagora. Mu duka auliya wallahi mutanen mutane ya ce wato soyayya da girmama lasiyar hasata kun mudiya kamar yadda Shehu Ibrahim ke faɗa cikin Ruhul Adabi. Amma ka dubi mutanen Shehu Tijjani, shi sa sun fita da fitar su ne. Shi sa duk wanda zai zo ya ɗauko hauragiya ba tafiyar bayan Allah nan bace, kuma za ta bare masa. Kuma na buga wani misali a wani gari da na je majalisi, na ce dan mutum ya zo yana tambelan nuna wasu ya san ma'arfa, sai ya tattala ma'arfa. Mun sha ganin sababbin masu kuɗi suna watsa kuɗi a sama ana wawa. Ai ana yin irin wannan. Mu a nan nahiyar mun san wasu kama suna ne.
A Kano ma an yi.
Sun yi tashi su zo su watsa kuɗi a wawa. Shehi, su watsa kuɗi. Yanzu dan mai tashin kuɗi ya watsa kuɗi a sama ya an yi wawa. Kai yanzu za ka kudire ya fi Ɗangote kuɗi? Za ka kudire ya fi Abdulsamad kuɗi? Za ka kudire ya fi Aminu Dogo kuɗi? Ashe wancan wani doki ne To irin waɗannan masu surutai barkatai ba su da murabbai, ko kuma murabbin da ka samu wataƙila son zuciya ce don kai gaya ma gaskiya ka gudu. Aminu da kake hira da shi a yanzu baya tsoron ya gaya wa wanda suke tare da shi gaskiyar magana. Mu ba jama'a muke nema ba, billahi azim ba jama'a muke nema ba, amma in ta zo sai mu koma kan la an yi hadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humur ni'am. Amma ba jama'a ce ba ne, a'a, yaya kuka tafi da su lafiya? Sannan jagorori su kiyaye amana mabiyansu. Ka so mabiyanka, ka ƙaunace shi. Alƙawata malam, mun samu matasa, alhamdulillah, amma abin da muke faɗa, babu wani matashi da ya taɓa aje wani abu muka ce mun cinye masa, babu, ba ba. Amma Allah ya kiyaye gaban mu. A matsayin na ƙaramin mai ƙaramin shekaru, wanda ƙaramin shekaru ne, ni tabi'i ne, to da su muke koyi. Muna fata gidan Shehu Tijjani Usman da manyan almajiransa, duk littattafan nan da ya haɗa mana su a guri guda, saboda ya zama mana ƙoƙarin gindi, saboda a cikin rayuwa a yanzu Allah ya sa mun karɓa wurin mutane, suna yawan gayyatar mu garuruwa, kuma suna bin sauraron karatu ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Ana muka kawo ƙarshen shirin da Sheikh Sayyid Mala Abubakar Aminu Mai Diwani.
Amina Abubakar da Amina.
Mala Aminu Abubakar Mai Diwani, wanda ke unguwar Tudun Wada, Nasarawa, Bompai, Kano. In Allah ya so ya yarda, a lokaci na gaba in Allah ya za mu kawo muku wani daga cikin wanda za mu ci gaba da wannan program a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu na wannan tafiya, a sai bi Ali Tumasi da sai bi Mala Hafiz Ali da dukkanin membobi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kai mu lokaci gaba. Ni ne gabatarwa Ibrahim Sani da